Yau kimanin shekara guda kenan da auren jaruma Abida Muhammad, kuma ita kaɗai ce jarumar da tun bayan mutuwar mijinta bata dawo masana'antar Hausa fim ba. Kimanin shekara ɗaya kenan da ɗaura auren tsohuwar jarumar nan ta Hausa fim, wato Abida Muhammad, wacce tauraruwarta ta daɗe tana haskawa a duniyar Hausa fim. Abida Muhammad ta auri mijinta na farko mai suna Hamza Rijiyar Zaki. Bayan sun daɗe da aure kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. A sanadin haka kuma ta daɗe bata sake yin aure ba, amma kuma bata dawo cikin harkar fim ba. Kasancewar sauran matan Kannywood idan suka yi aure suka fito, mafi yawancinsu ana ganin su suna dawowa cikin wannan harka, amma ba a samu haka daga Abida ba. Bayan daɗewa ana ta jita-jitar cewa Abida za ta dawo fim, kwatsam sai aka jiyo ta za ta angwance da sabon angonta mai suna Mustapha Abubakar. Yau kimanin shekara guda kenan, hakan ne ma yasa aka cika kafofin sada zumunta da hotunan su na taya murnar shekara guda da yin auren.
Ɗirkaniya ayyukana ne in har kina nan.
Alama na gani na kan sauya hanya wani nan na koma gida sahibina. Nai magiya ni ka so ni ka wanken jikina.
Ki saranki a inuwa, ki dube ni da kyawu da tulun ruwansu da ƙaunar ki haske. Shishin ki domin kilishi.
Masoya da dama sun nuna mata soyayya matuƙa da kuma tura mata saƙon murna da kuma taya farin ciki. Sannan wasu daga cikinsu sun ɗora hotunansu a shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram da Twitter. Muna fata Allah ya ƙara danƙon soyayya da haƙuri da juna.